Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ya ikiwanin musulmina. Yau ma mun dawo dai a cikin wannan dai wata mai albarka, wata kuma na ibadar Allah, akan wani sanyi na mace ko wani irin sanyi. Sabida yawan dukkanin 'yan uwanmu mun yi wani kuskure da wanda da yawa mutum ba zai gane illarsa ba sai shekaru sun ja, ko kuma mu ce masa ya tsufa zai gane illar abin da yake tattare da shi, ko kuma tun kana lokacin ma za ka haɗu da wasu matsaloli guda biyu zuwa uku, za ka gane ka faɗa wata danja. Ko ka ji kana yawan tari ko yawan mura mara adadi, an faɗa wani matsala. Saboda abin da muke fama da shi, ana kasance ana yin zafin rana kuma zafi na gaske. Sannan kuma ba komai ke azabtar da ɗan adam ba cikin wannan wata na azumi ba, zalla zafin rana da ake yi yakan buƙaci shan ruwa akai-akai, ko da ba azumi yake ba zai yi shan ruwa da yawa. Balle abin da ya shafi irin yankin Kano, ko mu ce Maiduguri, ko mu ce Jigawa, ko kuma ce wanda suka shafi fannin ƙasar Nijar. To gaskiya suna fama da zafin rana, ko kuma ce abin da yankin Chadin, Kamaru, su ma duk mun san yankin wasu suna fama da zafin rana marar misaltuwa. Ko duk wanda ya kai azumi ba abin da yake da buƙata illa ya sha ruwan sanyi. Kuma matsalar da ake samu, kana kaiwa a azumin nan, wani ba zai fara da dabino ba illa ruwan sanyin zai ɗauka ya ɗanɗama, kuma shi ne farko abin da ka sa jikinka. To a zahirin gaskiya ana illa a garkuwar jikinka da dukkan wasu jijiyoyi naka sanyi yake faruwa da shi. Kuma ka tsaya ka lura, da zarar ka sha ruwan nan jikinka zaka ji ya mutu. Sannan kuma bayan nan in ba ka tashi da mura ba, za ka tashi ka ji maƙogwaronka na ƙaiƙayi ko na zafi. Hatta kuma kai ka sa ka tari ko mura, to sanyin da kai ruwan da sanyi kake sha ɗin ne aka yi da misali ka sha ruwan ɗumi ne, sannan ko ka ci wani abu mai ɗumi, in ka samu wasu mintuna kamar rabin awa sai ka sha ruwan sanyinka, to za ka samu sauƙi. Amma farko abin da ka fara sa cikinka shine wani kuma ka tambaye su wani ma in ya sha yakan iya murɗe masa ciki. To ana so ka sha abin zai warware maka jiki, warware ma hanji, sannan ka samu lafiya. To amma insha Allah tun da wannan wata na watan Ramadana, to mun kawo muku fa'idar da kuma magance wannan matsala in Allah ya yarda. Saboda Allah ne yake ba mu muke ba. Akwai abubuwan da za a nema a jarraba kuma ayi ƙoƙari a amfani da shi. Duk sanyin da yake damunka, da sanyi mai riƙe gaɓoɓi, da sanyi mai riƙe jijiyoyi, da sanyin da yake sa ciwon baya, da sanyin da yake sa fidda farin ruwa. Don ka amfani da wannan za ka ji daɗi. Kuma in kana sha tun a lokacin ma kana sha zuwa sati sati 2 za ka ji jikinka ka samu warwarewa. To abin da za ka nema a cikin nan, farko akwai ashwakin mata. Ana sai da shi duk wata santa ta Islamic medicine. Kuma yana da alamu da zuwa biyu zuwa uku. Kana samun sa ka ɗan ɓantare shi za ka ji ya zaƙi. Sannan kuma za ka gan shi cikinsa kamar yelo yelo. Za ka gan shi kuma yana da ɓawo hakan nan kamar me zan ce ne, kamar marke hakan nan akwai ɓaɓɓawo a jikinsa. Ka fahimta? Sannan ka nemi citta. Sannan sai ka nemi kanamfari. Misali ka samu citta kamar cokali 5 hakan nan, ɗanya ta ɗan madaidaiciya, sai a ƙwanƙwasa ta. Shi ashwakin mata sai ka wanke ɓawon nasa. Sannan sai ka ajiye shi kamar misali ka sayi 500. Sai ka samu kanamfarin shi ma haka cokali 2 babba. Sai ka same sai ka haɗa shi. Ka samu ruwa misali lita 2 ko lita 3, sai ka zuba shi a cikin mazubi mai kyau. Lita za ka amfani da shi, ka gane? Ka samu mazubi mai kyau. In ka samu mazubin nan mai kyau sai ka jiƙa shi a ciki. In ka jiƙa shi a ciki sai ka ba shi 24 hours. Misali ka jiƙa shi tun ƙarfe 7 na mangariba, ba za ka ƙara kula shi ba sai wata bakwai ɗin ta mangariba. Sai ka samu kofi, ƙaramin kofin nan, ƙaramin kofi dai masata ma ƙaramin kofi wanda ake zuba mai zan ma misali na Hausance.
Kamar da nake ɗan shan shayi da shi, ƙaramin ba babban ba. Madaidaici kana shan cikinsa ɗaya, haka da asuba ka sha cikinsa ɗaya. Kyanta da daddare rana ka sha sau biyu ko bayan azumi ka ci gaba kai. Ka ɗauki tsawon lokaci kana yi zuwa sati 2 zuwa sati 3. To duk wani sanyin da yake jikinka, insha Allahu za ka yi flushing duk sanyin da ka kwasa a cikin watan azumin nan da izinin Allah. Da fatan kun ji kun fahimce mu. Duk abin da ka fahimta ba, ka yi tambaya comment section ko kuma ka bi mu ta WhatsApp number. Da fatan kuma na bi mutane uzuri. Magana da gaskiya ma da mutane sai bibiyan mu ta hanyoyi da dama ta WhatsApp. Mutumin sa'in dai mana magana ba za mu masa reply ba, sai kwana 1 zuwa kwana 2 ba masa reply ba. Amma muna ba da haƙuri ga 'yan uwa. Duk wanda bai samu mun amsa masa tambayarsa a lokacin ba, yana uzuri. Ka san ɗan adam ne da gajiyawa. Ga harkar kasuwanci, ga harkar ibada, ga harkokin da kake na yau da kullum. Kaga ba ka tabbata akan online na WhatsApp ba, wasu social media ba. Da fatan kun ji, kun ƙaru. Muna tattauna mutane da zarar duk shirin ya burge ka, kar ka manta da yin like. In ba ka yi subscribe ba, ka yi sai domin ci gaba da fa'idantuwa ga 'yan uwa. Ga masu tambaya sai ta comment section. Da fatan kun ji mu. Abin sadaka ka tura a 'yan uwa al'umma su amfana abin da ya shafi dukkan sauran social media min jami'in su. Sannan abin sadaka ka yi wa Annabi Rahama salati. Ka gani? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala ali Muhammadin wa sallim.